Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV na yau Laraba, 3 ga watan Rajab shekarar 1447, daidai da 24 ga watan Disamba shekarar 2025. Uwargidan shugaban ƙasa Bola Tinubu, Sanata Oluremi Tinubu, ta bayar da gudunmawar Naira biliyan 100 ga ƙungiyar Kiristocin Arewacin Najeriya CNNFF, yayin da ta ƙaddamar da rabon kayan abincin a Kaduna domin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekarar. Da take jawabi a wajen taron, Sanata Oluremi ta yaba wa ofishin babban mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin siyasa da sauransu bisa shirye-shiryen. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ba da taimakon biliyan 160 ga hukumomin tsaro da ke jihar don nuna farin cikinsa ga bisa ƙoƙarinsu na kare rayukan al'ummar jihar. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Malam Abubakar Nakwada, a ranar Talata ya ba da taimakon a yayin ƙarewar shekarar da muke ciki don girmama jami'an tsaro masu tabbatar da doka don yaba ƙwazonsu wajen tsare al'ummar jihar. Majalisar Wakilai a Najeriya ta yi kira ga jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi wajen ceto mutane 27 da suka haɗa da ƙananan yara da aka yi garkuwa da su a hanyar Zak Sabon Layin da ke ƙaramar hukumar Wase a jihar Filato. Ƙudirin ya biyo bayan amincewa da ƙudirin da ɗan majalisar mai wakiltar mazaɓar tarayya ta Wase Ahmad Idris ya gabatar a zauren majalisar a ranar Talata, inda shugaban majalisar Tajudeen Abbas ya jagoranci zaman. Majalisar Dokokin Jihar Nasarawa ta amince da kasafin kuɗin shekarar 2026 na Naira biliyan 545.2 da gwamnan jihar Abdullahi Sule ya gabatar mata. Majalisar ta ƙara kasafin kuɗin shekarar 2026 da Naira biliyan 27.6 daga Naira biliyan 517.5 da gwamnan ya tabbatar mata. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Saudat Abubakar Yusuf nake cewa mu wuni lafiya.